Da yake yi a azumi, idan ka mishi buɗe bakin, ladan da za ka samu a azuminsa shi kaɗai, watakila kai sai ka yi biyar baka haɗa ba, domin kai ba ambaton Allah, watakila kuma kana azumin kana zage-zage. Wannan shawara ce, ka yi ƙoƙari ka kwashi ladan azumummukan da yawa. Ita dai dukiya, ko ka kashe ko baka kashe ba, ba ka tafi da ita lahira ba. Ko ka kashe ta ko kar ka kashe ta, akwai mutum ɗaya da za ka samu, mutum ɗaya da za ka samu, wallahi zai iya sa a dafa abincin mutum 50 duk rana har Ramadan ya fita. Me abin burgewa? Makwabtanka suna fama da kansu, kunu da za su sha babu, ka zo ka haɗa abinci kala biyar bakwai akan tebur kai ɗaya. Ka je ka ga inda ake raba abincin, kunu ne, kunu ne, kunu ne ake zubawa, da ka ga magidanci a layi, kunu ne. Waɗansu a nan za su zo su karɓi kunun da za su yi buɗe bakin, su ajiye wadda da su sha da asuba su ɗauki azumi. Me yasa ba za ka cire kuɗi ka sai abinci ka bayar ba? Me yasa waɗannan mutane ba za ka sai abincin ka ba su ba? Su je su dafa da 'ya'yansu su yi azumi su maka addu'a, ko ba su maka addu'a ba, ka kasa ka siyar. Don Allah, don Allah mu cire abin da muke da shi mu saka domin ribatar wannan garaɓasa. Mu sani baɗi ba da mu za a yi ba watakila. In ma an yi baɗi, wata baɗin ba da kai ba ne. In ma an yi wata baɗin, wata baɗin ba da kai ba ne. Akwai dai shekara daga nan zuwa shekara 200 azumin da za a yi ai babu kai. In 200 ya kasa 300. Ka gani? To mu yi ƙoƙari mu yi.